Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yau ma za mu kawo ma wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka dai matsala ta ƙara afkuwa tsakanin auren Auwal da kuma Maryam, inda wannan gagarumar matsalar ta fi ta baya sosai fiye da yadda kuke gani ko kuma in ce kuke tunani. Inda Auwal da kuma Maryam da ake shirin haɗa aurensu bayan sakin da Al'amin Mai Nasara ya yi wa Maryam. Inda a yanzu haka dai za ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rigimar da ta ƙara ɓullowa wata sabuwa, inda wasu halayen Auwal ne suka fito ƙarara waɗanda da can ba a san da su ba. Amma a yanzu haka dalilin waɗannan halaye da Auwal ya nuna a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara taɓarɓarewar wannan shirin auren da aka yi da Al'amin da wato Maryam, tsohuwar matar Al'amin Mai Nasara. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Inda a yanzu haka dai sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina. Inda a yanzu za ku ji mu ɗauke da wata sabuwar rigimar da ta ɓarke tsakanin Auwal da kuma Maryam tare da mahaifiyar Maryam da kuma Al'amin wato Mai Nasara, inda a lokacin da Al'amin Mai Nasara ya nemi alfarma a wajen mahaifiyar Maryam da cewa idan ya saki Maryam da ta daure ta bar shi ya zaɓan mata mijin da ya dace. Inda ya duba a cikin yaransa, ya duba ya ga wanda ya fi cancanta ya zama mijin Maryam, shine ya yi abin da malam shi kanshi zai ji daɗi, ya ɗauki ɗan malam na cikinsa ya danƙawa Maryam domin ta zamo mata a gare shi, wato Auwal. Inda a yanzu haka Auwal ya ji daɗin wannan batu da aka yi mai, inda babban matsalar take shine cap sai Dr. Asiya ta yi tsalle ta dire ta ce wallahi tallahi ba a isa ba. Wannan abu ba zai taɓa faruwa ba muddin tana cikin wannan gida. Inda kuma Dr. Asiya ta yi maganganu da dama kuma ta fito da wasu halayensa na daban wanda ba kowa ne ya sani ba. Inda shi kanshi Auwal ya yi mamakin sanin wannan abu da Dr. Asiya ta yi a cikin wannan halaye. Sakamakon cewa waɗannan abubuwan abin sirri ne wanda bai taɓa tunanin wani zai sani ba ko kuma wani zai gani, inda yake ɓoye halayensa. To dama an ce dai ƙarya ba ta ‘ya'ya, fure take ba ta ‘ya'ya. To wa'adin ƙaryar tashi da kuma wa'adin ɓoye-ɓoyen da yake yi ya yi, inda a yanzu kuma babu shakka matuƙa ya ji ɓacin ran wannan lamari, inda Dr. Asiya ta ɓata komai. To mai sauraro, da haka muka kawo ma ƙarshen wannan sharhi namu na yammacin yau. Idan yau ya kasance shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking da kuma subscribe a cikin wannan tasha.